Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban tsagin jam'iyyar NNPP Dr. Gilbert ya jagoranci zanga-zangar adawa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Rikici ya yi tsanani a jam'iyya mai mulki a jihar Kano NNPP ta dakatar da sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikici ya kara sananta a jam'iyya mai mulki a jihar Kano NNPP ta dakatar da sakataren gwamnan jihar Abdullahi Baffa Bichi. Hakan nan kuma jam'iyyar NNPP ta dakatar da kwamishinan sufuri Muhammad Gigol kan zargin rashin ladabi da biyayya ga jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar NNPP na Kano Hashim Suleiman Dungurawa ne ya tabbatar da ɗaukar wannan mataki ga jaridan Daily Trust a ranar Litinin. Tun farko dai an ji Hashim Dungurawa ya sanar da dakatar da manyan kusoshin biyu daga NNPP a wani faifin sauti da ya kare ɗaya shafukan sada zumunta. Ya ce sun ɗauki matakin dakatar da Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri saboda rashin ladabi, amfani da ƙarfin mulki da yunƙurin tada rikici a jam'iyyar NNPP. Mun dakatar da sakataren gwamnatin jiha wato SSG Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri Muhammad Gigol bisa keta dokar aikin ofis da rashin ladabi ga jam'iyyar NNPP. Muna ƙara jinjinawa shugaban jam'iyya na gundumomi da ƙaramar hukumar da ta fito bisa kawo mana ƙorafin abin da ke wakana a yankin Bichi ta Arewa ne. A matsayin shugabannin jihar mun zauna kuma mun amince da cewa dakatar da su ne mataki da ya kamata a ɗauka har sai an kammala bincike, in ji Hashim Suleiman Dungurawa. Bayanai sun nuna cewa rikicin ya ɓarke har an fara nuna yasa tsakanin wasu daga cikin masu ruwa da tsaki da jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Bichi, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Shugaban sagin jam'iyyar NNPP Dr. Gilbert ya jagoranci zanga-zanga adawa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Gilbert ya ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso korarre ne daga cikin jam'iyyar NNPP a Najeriya. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa shugaban Kwankwasiyya na Neja ya ce har yanzu Sanata Kwankwaso ne jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya. Mai iƙirarin zama shugaban jam'iyyar NNPP a Najeriya Dr. Gilbert ya ce dakatar da Kwankwaso da aka yi a NNPP ya nuna shi ba ɗan jam'iyya ba ne a yanzu. Dr. Gilbert Agbo ya faɗi hakan ne yayin da ya jagoranci ƙona jajjayen hula a sakataren jam'iyyar NNPP a jihar Neja. Haka zalika Dr. Gilbert ya buƙaci NNPP ta ladabtar da gwamna Abba Kabir Yusuf. Dr. Gilbert ya ce dole ne a ladabtar da Abba Kabir Yusuf kan yadda ya fifita Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso akan ra'ayin jam'iyyar NNPP. Wani shugaban Kwankwasiyya a jihar Neja ya ce maganar Dr. Gilbert ba ta kan hanya kwata-kwata. Ɗanladi Umar Abdulhamid ya tabbatar da cewa har yanzu Kwankwaso ne jagoran NNPP a Najeriya kuma Dr. Ahmed Ajuji ne ingantaccen shugaban jam'iyya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.